الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wato yau shine ranar 20 ga watan uku shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 143 a cikin Suratul Anfal, sura ta 8.
Ƙwarai ko.
Za mu tashi daga farkon aya ta 22 zuwa ƙarshen aya ta 30 biiznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna sharrar dawabi indallahi, wato mafi sharrin dabba a wurin Allah, asummul bukumul lazina la yaqilun, su ne waɗanda asummu, waɗanda suka zama sun kurumce, sun bebance, ba sa hankalta idan ana gaya musu gaskiya. Wato addawab a nan ba ana magana dabbobi na cikin daji ba, domin duk abin da ya zama yana yawo akan ƙasa, wannan ɗaga ƙafa da yake yana azawa, wato ya zama ya dubbu alal ardi, wato yana tafiya a bayan ƙasa. To shine sai ake cewa inna sharrar dawabi indallahi, duk waɗanda kaga suna kewayawa a bayan ƙasa, to mafi sharrin su shine wanda zai ji gaskiya ya ƙi yin aiki da ita. Ko da mutum yana da matsala, in ya zama in yana jin gaskiya yana gyarawa, gobe ya ji gaskiya ya gyara, in yana da matsala 10, to in kowane jin gaskiya sau ɗaya yakan gyara matsala ɗaya, to sadda zai ji sau 10 an waye gari matsalar ta gushe.
Gaskiya ne.
Amma in ya zama in ya ji gaskiya bai yin amfani da ita, in laihin shi ƙwara ɗaya ne talin tal, ai mai wa'azi sau 1000, to tun da bai gyarawa wannan wa'azin bai yi mashi amfani. Shine sai aka ce inna sharrar dawabi indallahi, mafi sharrin halittu a bayan ƙasa, to waɗanda suke jin gaskiya su ki aiki da ita, shine asum, waɗanda suka kurumce, albukum suka bebance, allazina la yaqiluna, waɗanda ba sa hankalta. Yace yaya?
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san akwai alkhairi a cikin al'amarinsu, la asma'ahum, da ya jiyar da su ji irin na fahimta. Walau asma'ahum, ko da ya jiyar da su ji na yankan hujja, la tawallau, da sun juya, wahum mu'riduna, suna bijirewa. Wato jiyar da mutum ɗin ya zama ya ji wannan daban, fahimta ita kuma ma daban.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kaga an zo za a yi wa'azi, kawai ana fara maganar sai kaga ya tashi ya tahi, to Allah ya san babu alkhairi a cikin lamarin shi ne kawai. Akwai wanda rishin jin wa'azin gare ya zama bai ji ba, saboda da idan ya san hukunci guda 10 duka ya ƙi waɗannan hukuncin, yana da laifi na ƙin hukunci 10. To gobe inda zai ji wani hukuncin kuma a ƙara karantawa, ƙara ƙaryatawa zai yi. Kaga zai iya ƙara sanin wasu hukunce-hukuncen, ya san 20, 30, 40 duka kuma ya ƙaryata su. Ko da ƙwara ɗaya ya ƙaryata laifi ne, to amma ya zama wannan ya ji hukunci ɗaya ya ƙaryata, wannan ya ji hukunci 10 duk ya ƙaryata su, akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Shi yasa ai Fir'auna aka ce kazzabu bi ayatina kulliha, ya ƙaryata ayoyin mu dukkan ayoyin.
Subhanallah.
Ina fata an gane. Ko a kotu zaka ga an karanto mu mutum laifuka, a ce za a ɗaure shi ne a bisa wasu laifuka guda 5 ko laifuka 6. Ana iya cewa an wanke shi akan laifi kaza, amma an mai hukunci kan laifi kaza. Kuma ana iya waɗannan laifukan guda 5 kowanne ya zama akwai hukuncin shi daban akan shi. Laihi kaza hukuncin ɗaurin wata kaza, laihi kaza, in aka tattara sai kaga zaman ya mashi tsayi.
Ƙwarai ko.
To shi ma idan mutum ya zama yana jin gaskiya kullum yana ƙaryata, to ƙara ma kanshi zunubi yake, har ya kai bagiran da Allah zai juyar da zuciyarsa yadda ko ya ji abu jin nan ba zai mashi amfani ba. Shine Allah ya ce walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Yace
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يهول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
wa'lamu Allah mai girma ɗaukaka ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi, ku ansa kiran Allah, walin rasuli, kuma ku ansa kiran manzon Allah, iza da'akum, lokacin da ya kira ku. Kaga ba a sa tasniya ba wajen kiran, dan ka gane kiran Allah shine kiran annabi, kiran annabi shine kiran Allah, domin littafin guda ɗaya ne, ba wasu littattafai ne guda biyu ba. Allah na kira zuwa ga littafin shi, shi ma annabi ga nashi littafi daban yana kira kan littafin shi, ba haka ba ne? To ai ya zama ba dan saƙon ba ne kenan. Shi ɗan saƙo yana isar da wannan saƙon ne na Allah, don haka shi wakili ne na Allah. Allah ya aiko da saƙo amma ta hannun Annabi Muhammad. Saboda haka kenan shi annabi bai da wani littafi nashi daban.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga ai duk littattafan Allah ya taimake mu kowanne da mai shi. Yanzu kaga wannan Qur'ani sunan shi littafin Allah ko?
Ƙwarai ko.
Littafin Allah ne, kitabullahi sunan shi, ko ba haka ba?
Kitabun.
Nabaza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaballahi, littafin Allah.
Kitaban lahi.
To tunda littafin Allah ne, in an diba cikin wannan littafin magana wa ya kamata a gani?
Ta Allah.
Magana Allah, tunda littafin shi ne.
Ƙwarai ko.
Yawwa. To yanzu shi ma Sahihul Bukhari littafin wane ne?
Na Bukhari.
Ga nan rubuce Sahihul Bukhari, magana wa ya kamata a gani?
Bukhari.
Magana Bukhari. Sahihu Muslim littafin wane ne?
Na Muslim.
Littafin Muslim. In an diba cikin magana wa ya kamata a gani?
Muslim ya kamata.
To yanzu in bakin Allah ba, ya za a yi littafin wane kuma a diba a ga magana wane? Saurara ka ji. Ai ba kitabun nabi sunan shi ba. Da kama an ce wannan kitabun nabi ne, littafin annabi, to in aka diba sai a ga magana annabi. A'a, shi kitabun lahi, littafin Allah, in an diba cikin shi magana Allah ake gani. Sahihul Bukhari shi ma in an diba sai a ga magana Bukhari. Amma ƙarya ta kai ƙarya shine ka diba littafin Bukhari ko Muslim ka ce ka ga magana annabi ciki, babu ita ko ɗaya.
Ƙwarai ko.
Ko ɗaya babu ciki. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa'lamu, ku yi sani, anna Allah, haƙiƙa Allah, yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kangararren mutum Allah shi ke sa shamaki tsakanin shi da zuciyar shi, ya zama yayi wasu laifuka ya kangare, yanda ko ya ji gaskiya zuciyar shi ba za ta ɗauka ba. Kamar tiredi ya burke. Idan ka murɗa ka murɗa ta kai ga wannan tiredin ya burke, shin ko ka murɗa me yake?
Shikenan ya murje.
Warewa yake, ba zai ɗaure ba. To zuciyar mutum na zama haka nan.
Gaskiya ne.
To da kaga zuciyar mutum ya zama alkhairi bai shiga, duk abin da aka faɗi zuciyar shi ta burke bai yadda. To ya hulu bainal mar'i, Allah ya sa shamaki. Ka san kalmar hala ko? Ya hulu wa hala bainahum al mawju.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. To shine wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu. Shine wa'lamu, ku sani, anna Allah, haqiqa Allah, ya hulu, shi yake sa shamaki, bainal mar'i wa qalbihi, tsakanin mutum da zuciyar shi. Matukar mutum ya zama kangarare, sai ya zama in an gaya mai ma ba zai yadda ba. Shine ma'ana wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra falamma zagu azaga Allahu qulubahum.
Wa absara. Azaga Allah.
Lokacin da suka karkace, akai akai suka karkace, shikenan azaga Allahu qulubahum.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya sa trading su ya burke kawai.
Haka yake.
Zukatansu sun riga sun, Allah ya karkatar da zukatan, kuma duk abin da aka faɗi ma ya bar ganewa.
Ya ware.
Shikenan ya riga ya ware. Ina fata an gane.
Iza da akun lima yuhyi.
Wa'lamu anna Allah idza da'akum.
Ba fassara ta ba.
To wa'lamu, ku sani, anna Allah, haqiqa Allah, ko mu ɗauko daga ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi, ku ansa kiran Allah, walin rasuli, ku ansa kiran manzon Allah, iza da'akum, lokacin da ya kira ku, lima yuhyikum, ga abin da zai rayar da ku.
Gaskiya ne.
Kenan shi littafin nan shine yake raya zukatan al'umma. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Kenan shi wannan kira na Allah shi yake raya zukatan mutane. To shine ku ansa kiran Allah iza da akum, lokacin da shi Allah din ya kira ku. Kenan kaga an faɗi Allah, an faɗi annabi, amma ba a ce da ayakum ba, sai aka maida shi iza da akum, saboda kiran Allah shine kiran annabi. Man yudiyar rasula faqad ata Allah.
Faqad da Allah.
Duk wanda ya bi annabi ya bi Allah. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine wa'lamu, ku sani, anna Allah, haqiqa Allah, ya hulu, shi yake sa shamaki, bainal bar'i wa qalbihi, tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tusharuna, kuma zuwa gare shi ne za a taro mutane. Yace
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Da kyau.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wattaku, ku ji tsoron, fitinatan, fitina, ita fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan, Ba ta shafar waɗanda suka yi zunguro ta a keɓe, a ce in fitina ta zo kawai sai ta ware iya wanda suka jawo ta. In dai fitina ce ta duniya, to da kaga mutum yana zunguro ta, yi ƙoƙari ka shawo kan shi, domin tana iya faɗa ma hakkai ɗin da baka zo ka tare ta ba.
Gaskiya ne.
Mutum zai iya jawo fitina a lokacin da yake jawowa kana ganin kamar shi kanshi yake jawo mawa. Ina fata an gane. Mu ɗauka yanzu matsalar da ta faru ta Maiduguri, ai rigima ce ta faru ta addini.
Ƙwarai.
To a daidai lokacin da ake zunguro ta, wasu za su ga waɗancan mutanen su abin ya shafa.
Wannan haka yake.
To amma daga ƙarshe duk wanda ya kwana Najeriya har Nijar, wannan abin ya shafe shi.
Ya shafe shi.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Kenan to da kaga ana zunguro fitina, kamar yadda na taɓa misali ne, kuna zanne sai aka ga dodon zuma ya zo ya sauka, sai wani ya sa kara ya riƙa zunguro shi. To kakkace tsuntsun da ya ja ruwa.
Na.
Ba wannan ba ne.
Zai hana ku shan inuwa.
Eh, kakka zo ka ce ai, kakka ce ai wala tazru wazratun wizra ukhra, wannan lahira kenan.
Gaskiya ne.
Shine za a ce wani bai ɗaukar nauyin wani nan a guje. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ku ji tsoron fitina, in ta zo ba ta faɗa ma iya wanda ya jawo ta. Shine wa'lamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne ga wanda ya takalo uquba. Saboda haka a lahira ne laifin wani bai shaho wani kwata kwata, amma a duniya laifin wani na taba wani.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya wazkuru ko? Wazkuru, ku tuna, iz antum qalilun, lokacin da kuke ‘yan kaɗan ku muminai, mustad'afuna fil ardi, kuna waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, ba ku isa komi ba, ba a ma buga misali da ku, kawai ba za a ma ka in ma ana magana addinai ba ma a sanyo ku ciki. Takhafuna ay yatakhatafakum nasu, kuma kuna tsoro mutane su fauce ku. Wato idan aka ce faucewa shine kwasa karan mahaukaciya.
Ƙwarai ku.
Shi yasa aka samu ai khawatif. In aka ce khawatif shine kidnappers.
Subhanallah.
Khawatif ba shine kidnappers kenan. Guda ɗaya shine khatif misali, shine wanda zai zo kawai ya rije ku ya gaba da ku. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ka san shi aka ce illa man khadifal khadfata fa atba'ahu shihabun saqib ko?
Ƙwarai ku.
Kuma aka ce wa yutakhaffafu nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna. Ina fata an gane. Aka ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhaffafuhu at-tayru. Ina fata an gane. Aka ce yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashawfi. Ina fata an gane.
Ya hito sosai.
Ya fito ƙarar ko? Shine takafuna an yatakhaffafakum nasu, kuna jin tsoron kada wato abun nan ya sunan la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi, shine fauta.
Ya takhabbadu.
To shine lokacin kuna yan kaɗan gani kuke ma kawai ba ku wuce a damƙo ku kawai a murtsake ku ba. Ana nan ana nan mai abu da abun shi kuwa.
Fa'awa ku.
Fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku. Shine awa, irin yadda kaza take tattaro ‘ya'yanta ɗin nan in ta ga shaho. Shine fa'awakum, sai shi Allah ya tattaro ku. Da ya tattaro ku kuma wa ayyadakum bi nasrihi, sai ya karfafe ku da taimakon shi.
Gaskiya ne.
Wa razaqakum min at-tayyibati, kuma ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa, la'allakum tashkuruna, dan ku godewa Allah. Sai Allah ya kawo maku rinjaye, ya kawo maku wadata, ya kawo ƙarfin faɗa a ji, ya kawo da'awa.
Alhamdulillah.
Wanda ke cin zaɓe a siyasa tare suke yi mashi kabbara, makiya da masoya.
Haka yake.
Yana fitowa zaka ji yan makiya an hito ana ta bayani ana cewa wannan kakku sake ku zaɓe shi, munafiki ne, can bai rabu da iyayen shi lafiya ba, asali ma shege ne, bai ma da uba, kayya kayya. Wasu kuma su dawo suna ba mu taɓa samun ɗan siyasa irin wannan ba, kaza kaza, wanda yayi kaza yayi kaza, da abin da ya da wanda duk ai ta bayani.
Ƙwarai.
To haka abubuwan suke.
Gaskiya ne.
To Allah yana gaya muku shi ma can in ka karanta ƙasa wajen Muhammadun Rasulullah, Allah yana gaya maka yadda wallazina ma'ahu suke ashiddawu alal kuffari ruhama'u bainahum. Sai aka ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Yace zalika masaluhum fit taura. Sai ya ce wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi. Yadda ka san asalin yadda shifka ta fito ne lokacin da mu ɗauka itaciyar darbejiya ta hito tana ƴar ƙarama ɗin nan. Akuya wannan, ya akuya ƙarama tana da ikon ta kama wannan abin kawai ta murtsike shi ta cinye.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Yaro ɗan shekara 5 zai iya kamo wannan iccen kawai ya zare shi ya yada shi. Yanzu daidai sadda mangoro ya tuko ɗin nan, ya hiddo kan nan ya fara hitowa, yaro ƙarami, ina tabbatar maka yaro da rerehe in ya zo zai iya kama wannan iccen mangoron kawai ya cire shi ya yada shi.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma idan iccen nan fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yayi ƙarfi, to mota ma sai ta zo a guje da lodi, ta zo ta buge shi, mota ta raga-raga ta kwanda, mutanen ciki su mutu, iccen na nan tsaye bai san an yi ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Shine fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi. To shine da a wadda kake ganin bata kai ta kawo ba ta sahabban manzon Allah, suna yi suna yi, kawai sai gashi duniya ta yi ma abin kabbara, amma sai dai ya gaba.
Gaskiya ne.
To haka littafin da annabin ya yi da'awa da shi shine ne ya ban mana gado, ba wani ba ne.
Shi ne dai.
Ka gan shi wannan Qur'ani da ka ji ya gagara can zamanin annabi ko sahabbai suka riƙe shi aka yi ta juyin juya hali har ya iso yanzu, shine aka ban mana gado. Shine kaga yanzu ya gagari Bukhari, ya gagari Muslim, ya gagari Muwatta, ya gagari Turmuzi, an yi sharri an ƙarya, Qur'ani kullum kawai sama yake yi. Ka gama iya shege ka kushe Qur'ani, lokacin sallah ya kuma mu ji kana jawo shi.
Dole.
Jawo Bukhari mana.
Bai yiwa.
Jawo Muslim. In dai kai musulmin ne, kana gama kushe shi, Allah kai mu lokacin sallah.
Kare ku.
Ana gama kabbar sallah kawai ka kama karanta shi. A yi wanda babu komi, me zaka yi ciki? Abinda ba komi cikin shi ba a ganewa, bai isa hukunci ba, ya zaka zo wajen sallah kai ka bar mu abun mana?
Gaskiya ne.
Dole kanwan naki kenan. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce la'allakum tashkurun ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Nan wata doka ce mai ƙarfin gaske. Allah ne zai gaya mana amana wadda ya bamu ta ‘ya'ya da muke haifa. Saki jan aya ta biyunta.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Waɗannan ayoyi guda biyu da Allah rama ya ja akwai saƙo cikinsu. Ya kamo daga ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Wato nan Allah yana gaya mana ‘ya'ya da muke haihuwa wato wata amana ce Allah ya bamu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, war rasula kuma kakku ha'inci manzon Allah, wa takhunu amanatikum. Abinda yasa ba a ce takhununa ba, saboda la ɗin nan tana bin wannan kenan.
Gaskiya ne.
Wala takhunu amanatikum, ma'anar shi shine kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Me amanar? Ga ta nan. Wa alamu, ku sani, annama amwalukum, kun ga dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitinatun, fitina ne. Matuƙar ba ku ba su tarbiyya kuka lura da rayuwarsu ba, to fitina ce ta ƙarshe. In kuka ba su tarbiyya kuma suka zama mutanen kirki, to wa annallaha indahu ajrun azim, Allah yana da wata babban lada ta musamman zai baku sakamakon tarbiyyantar da 'ya'yanku kuka yi.
Gaskiya ne.
To 'ya'ya ɗin nan da muke haihuwa, akwai wani haƙƙi guda 11 da ke kan kowane yaro ɗaya da aka haifan maka. Ba wai a WhatsApp kai ta tura wa mutane wallahi je aka samu karuwa wuri na yan biyu aka samu, ai wannan na uku kenan, wannan na huɗu kenan, ka mai da shi lissafin cazbi da ka jawo shi kenan. To duk wani ƙwara ɗaya da aka haihuwa maka, wallahi akwai haƙƙi ƙwara 11, kuma dole ka wannan haƙƙin yana kanka. A cikin haƙƙin nan guda 11 akwai uku wanda ana neman su wurinka ne tun kahin a haihi yaron. Waɗanne uku ne waɗanda kafin a haifi yaron ake neman su wurinka? Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ko ya ayyuhan nasu kulu min ma fil ardi halalan tayyiba.
Gaskiya ne.
Na farko abin da ake nema wurinka, wato sinadarin nan da kake sama mace ta haihida, ai hanya abincin da kake ci ne. To farko ana nema wurinka ka ce ka ciwo halak. Idan ka ci abinci na halak, sannan ka zo kai mu'amala da iyalinka har a samu cikin da za a haihuwa. Ba daidai ba ne ka je ka ciwo haramun, sai ka zo kuma kai mu'amala da matarka a haihuwan maka ɗa wanda asalin shi haram ce ka ciwo.
Subhanallah.
Wannan abin farko ana neman shi wurinka, farko ka ciwo halak. Sannan kuma na biyu shine ana neman abin ya zama tsayiban, wato kyakkyawan abu.
Gaskiya ne.
Matukar za ka riƙa cin abinci mara kan gado, to za ka riƙa haihuwa 'ya'ya marasa kan gado.
Subhanallah.
Ana buƙatar ka ci abu ba lallai sai mai tsada ba, ya zama dai lafiyayyen abinci ne. Shine kulumi ko wannan ai kana ganin bambanci tsakanin 'ya'yan mawadata masu cin abun da suke so da kuma wanda yake hirgice.
Gaskiya ne.
Ko 'ya'yan kawai a ce su hito kasu yi magana, su biyo su gita su wuce.
Ko rayuwar itatuwa.
Kasu yi magana kawai, Sosai.
Gaskiya ne.
Ko itatuwa da ake haihuwa da wanda ko shifka wannan da take hitowa a gona da lahiyayyen wuri wanda yake wal baladu tayyibu ya kharuju nabatuhu bi izni rabbih, a ce wuri ne lafiyayye ya ji taki, da kuma wancan hirgitaccen wuri hako.
Ba ɗaya ba ne.
Iri ɗaya ne abin da ke hitowa. To shine kulumin mafil ardi halalan, farko ya zama halak, na biyu kuma ya zama ɗayiban dan a haifi yaron ƙwarai.
Ƙwarai ko.
Ka ji ɗaya ko? To na biyu kuma sai ita uwa ɗin. Uwa, kai yanzu ɗan nan yana nan cikin mararka, kamar iri ne gare ka, saura yanzu inda za a shifka shi.
Ƙwarai ko.
Kenan yanzu ana neman tunda kana da iri cikin ƙwarya, to ka neman mashi gona ƙwarai.
Gaskiya ne.
Sai ka shifka ɗan. To da haka shi ma yanzu wannan yaro yana da haƙƙi na ka nemo mashi uwa ta kirki, ka shifka shi wurin uwa yadda in aka haiho shi to har abada ya tabbata uwan nan tashi ta kai uwa, za a iya gwada ta mutum ne kirki ce.
Gaskiya.
Kakka je ka ɗauko mashi wata uwar banza ka shifka shi, a haiho shi yana kunya gwada uwar shi.
Subhanallah.
Saboda ka ɗauko ta inda ba tarbiyya.
Akwai matsala.
Wannan yaro yana da wannan haƙƙi na ka neman mai uwa ta ƙwarai, saboda bai nan balle kai shawara da shi.
Ƙwarai ko.
Da sai ka ce wace irin uwa kake so, to yanzu bai nan ai, yana cikin maraka. To kuma wannan haƙƙin duk irin uwar da ka ɗauko mashi ba yadda ya iya, haka zai ta rayuwa da ita daga nan har ya mutu. Bai da ikon wannan canji. Wannan yanzu dama taka ce yanzu. Ga kai yanzu ai kana gararan ba ko? Abin da kake ci kuma na abinci ɗa ne, tunda wannan shi ke zama sperm wanda zaka samu matar da zaka haifa. Saboda haka yanzu haƙƙi ne kan ka nemo mashi uwa ta kirki yadda ba za ka ja mai abun magana ba.
Gaskiya ne.
Alkhabisatu lil khabisin.
Lil khabis.
Duk wata uwa wadda ta zama ta banza ce, bari dan banza ya auro ta.
Gaskiya ne.
Can kai nemi ta kirki. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Haƙƙi nawa kenan?
Haƙƙi uku.
Haƙƙi uku, kamar yadda muka ce haƙƙi 11.
Saura tara.
Saura tara. To haƙƙuka guda tara.
Saura takwas.
Saura takwas, tun da mun kawo guda uku. To akwai ƙwara ɗaya wanda shi bai zama wajibi ba, shine in yaro ya girma ka yi mashi aure, wannan ba wajibi ba ne. In dai ka koya mashi sana'a, ka koya mashi addini, ka koya mashi sanin ciwon kai, to wannan in ya girma yana iya wa kanshi aure, amma kuma shi ma in ka bashi yana da buƙata.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka yi karatu, in ba ku manta ba, bara sana'ar rago, mun yi magana cewa ita mace tana layin kayan marmari, ba layin wajibi ba ne na abinci.
Haka yake.
Saboda bayan an gama labarin kulu washrabu hani an bima kuntum ta'malun, bayan duk an gama wannan magana sai aka ce muttaki'ina ala sururin masfufa wa zawwajnahum bihurin ain, sannan aka yi magana matan gidan aljanna. Kenan ita tana layin kayan marmari da ɗa bai zama wajibi in dai ka bashi abinci, to bai zama wajibi ka ce ka riƙa sawo mashi apple da lemu da ayaba da kankana ba, amma in ya samu yana buƙata.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Duk layinsu ɗaya.
Duk layin su ɗaya. To kenan yanzu saura nawa?
Saura bakwai.
Saura bakwai. To su wannan bakwai ɗin wajibi ne, ko mutuwa kai to danginka sai sun yi wannan abun. Duk ɗa ɗaya da kayawa yana da wannan haƙƙi. Ina fata an gane. Dolenka na farko, wato suna cikin aya guda ɗaya daga cikinsu. Mu ɗauka idan ma a ce da idan kana da matai sai ya zama rabuwa kai da ita, amma kuma tana da ciki, to wannan haƙƙin guda bakwai bai sauka a kanka ba, duk da cewa kun rabu da mahaifiyar shi yana ciki. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaba ana hamlahunna. Kaga wa ulatul ahmali wa in kunna ulati hamlin, ya ce fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Kenan wa in kunna ulatu hamlin, idan ma wa in kunna ulati hamlin, idan ma'abuta ciki ne, to fa anfiqu alaihinna, ku yi masu ciyarwa ta musamman.
Gaskiya ne.
Dalilin suna da ciki naku wanda kuka yi masu, hatta ya ba'ana hamlahunna, har su haife wannan cikin nasu. Fa inar da'na lakum, idan sun haife maku, fa atuhunna ujurahunna. Kenan wannan shayarwar da za su yi maku bayan sun haife maku, yanzu sai magana shayarwa ko ai abincin yaron ne.
Ƙwarai ko.
Ka je ka tambayi kowane likita, abubuwa guda uku ne a cikin nono da ake shayar da yaro. Ciki akwai wani ɓangare ruwa ne.
Akwai wani ɓangare abinci ne, akwai wani ɓangaren kuma magani ne, vitamin ne.
To.
Shi yasa yaro a daidai lokacin da yake shan nono, to dan ya ci ƙasa ko ya ci duk wasu abubuwan da suke ba da matsala, to wannan nonon da yake sha shi zai magance wannan matsalai.
Gaskiya ne.
To daidai wannan lokacin wajibi ne yanzu ga ta maka haihuwa, to wannan abincin da ke jikinta nono ne nata wanda za ta ba ɗan da ta haihuwa. Sai Allah ce to fa'atu hunna ujurahunna, sai kun biya kuɗi. Dan haka kai zaka sai mai abinci duk da gaya wajen uwai, to kai zaka biya kuɗin da za a shayar da shi.
Gaskiya ne.
Amma aka ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra.
Fasaturdi'u lahu.
Wato idan abun yayi tsanani ta faɗi kuɗi tsada ka ji baka iyawa, sai Allah ya ce to ku nemo wata ta shayar. Saboda haka ita a ƙyale ta ta tafi a kira wata a biya waccan sai ta shayar. Kenan ɗan da ka haihuwa gashi yanzu in abu yayi tsada zaka iya kyalewa ka je ka nemo wata uwar ta shayar da shi. Ina fata an gane. Kenan yanzu da abinci da abin sha sannan da kuma lafiyar shi, wannan wajibinka ne. Abu uku kenan daga cikin nawa?
Cikin bakwai.
Daga cikin bakwai. Na farko shine abincin shi.
Ƙwarai ku.
Na biyu abin shan shi.
Biyu.
To mu yi gaba, sai mu ƙyale ma maganar lafiya, mu yi gaba tukunna, mu ɗauki maganar sutura. Tunda ai yi mashi sutura wajibi ne, wa alal mauludi lahu rizquhunna, sai aka ce wa kiswatuhunna bil ma'rufi.
Gaskiya ne.
Ita uwai lokacin da ta haifa ma wannan ɗa, suturar da za a rungume wa yaron a goya shi a yi mai duk abin da za a yi mashi, wajibi ne kai zaka nemo wannan suturai.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu yaro da aka haifan maka ɗin nan, ba shi abinci da ba shi abin sha da yi mashi sutura wajibi ne, ya zama dole wurinka sai ka yi mashi.
Ƙwarai ku. Uku kenan.
Uku kenan. To mu yi gaba kaɗan. Akwai wurin zama inda yaron zai riƙa rayuwa, inda zai zauna wajibinka ne.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim lokacin da baban shi ya kore shi, ya tafi tare da zuri'ar shi da family ɗin shi, sai ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ashe wajibi ne shi ya neman masu makani wurin da za su zanna. Saboda haka yanzu kai da aka haifan ma 'ya'ya, wajibinka ne wurin da za su zanna, kai ne kake da dama a yanzu yadda suke ƙanana ba su sanya ake a nemi muhalli ba, kai za ka neman masu inda za su rayu.
Gaskiya ne.
Mu dawo kan maganar lafiya da muka fara maganar ta ɗazu. Wato kula da rayuwar mutum, kula da lafiyar shi, kula da motsin shi, kai za ka kula da shi. Kamar yadda Annabi Nuhu lokacin da ɗan shi ya kangare mashi, bai san ya kangare mashi ba, da bala'i ya zo aka fara ruwan tufana, bai san yadda abun yake ba.
Ƙwarai ku.
Wana dai Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin, ya ce ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirina.
Ƙwarai kuwa.
Yace qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma.
In ji ɗan.
In ji ɗan. Yace qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Kenan lokacin da yaro yake ƙarami, kai zaka kula da lafiyar shi, hatta makaranta kai zaka zaba mashi a wannan lokacin, saboda ai ƙarami ne shi, zaka sa shi firamare ko nursery, ya san makaranta mai inganci?
Ƙwarai kuwa.
Bai sani ba, kai zaka zaba mashi.
Ƙwarai kuwa.
Hatta in ya girma ya tasa, lokacin da zai fara neman aure, yana neman shawararka dan kai ya je ya ɗauko wata guba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
To sai mu dawo kan magana ilimin addini da kuma ilimin sana'a. Tunda muka kawo magana abincin da za a ci, muka kawo abin sha, muka kawo sutura, muka kawo wurin zama, muka kawo lafiya, biyar kenan.
Biyar kenan.
To sai mu tafi abubuwa guda biyu, ilimin addini da ilimin sana'a, su ne bakwai ɗin za su shigo. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara.
Ƙwarai kuwa.
Kenan wajibi ne yaron nan ka koya mashi ilimin addini saboda tseratar da shi daga bala'i, sannan kuma ka koya mashi ilimin sana'a dan kai ya ciyo haram.
Gaskiya ne.
A lokacin da ka haifi yaro, ai ka koya mashi cin abinci. To tun da ka koya mashi cin abinci kau, wajibi ne ka koya mai yanda ake nemo shi. Dan idan baka koya mai yadda ake nemowa ba amma ka koya mai ci, to dole idan ya tashi nema ba ruwan shi da wannan sunan shi halal ko wannan haram, duk abin da ya tari gaban shi shi zai kawo.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To tambayar da ya kamata mu tambaye kanmu yanzu, sai mu binciki wasu hadisai su kuma. Su hadisan abin da suka ce maka cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasiru bikumul umama yawmal qiyama. Ko mu kamo mu faro da wancan hadisin tukunna, wanda wani mutum ya zo wajen manzon Allah, aka ce ya ce wa manzon Allah inni faqirun, ni talauci ya man yawa. Ya ce talauci ya man yawa. Ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala inni faqir.
Wani mutum ya zo wajen manzo Allah ce, manzo Allah, ni talauci ya mani yawa. Kala sai ce tazawwaj, to ka je kai aure. Sun maja a ba'da zalik, sannan sai ya ƙara zuwa da ya auren talaucin ya ƙaru, sai ya zo ce kai, talaucin nan fa ƙaruwa ya. Fa ƙala sai ya ce tazawwaj, je dai ka ƙara wani auren. Haka za idza an tazawwaja rabi'a, wai haka ya ci gaba da yi har he da ya mata huɗu. To wannan kaga wannan hadisi hauka ne kawai madarashi. A ce talauci ya ma yawa, a ce wai je ka ƙara aure. To zan tambaye ka, idan ya auri huɗu sai talauci ya ƙaru, in ya ƙara koma ca za a rage ɗaya ko ta biyar zai
Ba abu ba ba.
da haka har su ƙare.
Ƙwarai kuwa.
To kaga harka ce kawai ta shirme, kuma ba wadda ta kai mahaukaciya sai wadda ta yadda aka ƙaro da ita. Talauci ya mai yawa kuma ke yadda a ƙaro da ke.
Akwai matsala.
To sai ka diba cikin kuma hadisi wanda ke cikin Abu Dawud, shi kuma hadisi na 2050, 2050 kenan ko, shine 2050, ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathiru bikum, saboda ya zo ne da ruwaya kashi uku. Ya ce fa inni mukasiru bikum al umama yawmal qiyama, ya zo da fa inni mukasiru bikum al anbiya yawmal qiyama, ya zo fa inni mukasiru bikum yawmal qiyama. Ina fata an gane cewa wai ku yawaita aure sannan ku ci gaba da haihuwa kwatsa-kwatsa, idan kuka yi haka wai an ce annabi ya ce zai yi alfahari da kura na tashin alkiyama. Shi za ka ga ana rashin hankali, za ka ga mutum talaka ne, jarin shi kwata-kwata bai wuce 500,000 ba, sai a ce ma matan shi uku, matan shi huɗu, ya tara 'ya'ya ba kan gado. In an yi magana ka ce mai ya ƙayyade iyali, ya kamata ya ba matar shi tazara haihuwa, sai a ce ai baka san ɗan da zai yi maka amfani ba. To ka tambaye ni mana, ai ni na sani. Ɗan kirki shine zai mai amfani, ɗan banza ba yadda za a yi maka amfani. Ɗan da ya samu tarbiyya ta kirki shi zai taimake ka. Dama ba wanda yake zanne yake jira wai dole sai ɗan shi ya samo ya zo ya taimake shi. Fatan ka kai, in dai kai mai fico mai kyau ne, kana da tunani mai kyau, kakkai fata wai kai kwance kana jira wai ran da ɗanka ya girma wai sannan zai taimake ka.
Gaskiya ne.
Ka miƙe tsaye ka yi ma kanka abin da kake iyawa, ɗa kuma ɗora shi hanya ta ƙwarai, in Allah ya bashi yana tausayin ka wata rana ya zo ya ma, amma kakkai fata wai gazawa kai ɗanka zai zo ya maka.
Subhanallah.
Kakkai wannan fatai, komi ka miƙe tsaye ka nema ka nema.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kamar yadda shi wannan hadisin ya ce cewa ya fa inni mukasiru bikum, wai annabi ya ce zai yi alfahari da kura na tashin alkiyama. To tambayar da zan maka shi yanzu, waɗannan 'ya'ya da ake haihuwa, 'yan sholi, 'yan kidnapping, 'yan sara suka, su ne annabin zai yi alfahari da su?
Ƙwarai kuwa. Na.
Yanzu ka diba daidai da ƙarhewa baka da ikon ajewa yanzu yaran da ake haihuwan nan.
Ƙwarai kuwa.
Wani abun baƙin ciki da abun haushi, ko yaya ka aje abu inda yana da alaka da ƙarfe, kawai yaro zai kewayo ya sace shi.
Ƙwarai kuwa. Lokacin aiki.
Yaro zai shigo gida yadda kasan ya zo ko ya ga wani abokin shi ko ciki, kawai zai ɗauki murhu wanda kuke amfani da shi zai wurga shi ta baya, can sun taho da wani, wani zai ɗauka ya gaba.
Da tukunya ma.
Da tukunya. Akwai sababbin unguwanni wanda akwai windo da ake saya, windon shi kaɗai kamar 150,000 yake. To shi wannan windon sabo unguwa da kafin a tare, kawai za a je a jijjige wannan windon, sliding ne, sai a kwankwace shi, ƙarhin in aka murtsike shi za a je a auna ya ba da ₦3,000.
La ilaha illallah.
Za ka je ka sayo shi 150,000, shi yaron in ya zo ya gaggabo shi kawai ya kwankwace shi ya je ya ba da a bashi ₦3,000, shi ba ruwan shi tunda ba shi ya sayo shi ba. To yanzu ga yama me amfanin haihuwa wannan ɗan?
Wallahi bai amfani ba. Ya cutar da duniya.
Matuƙar za ka haihu ɗa ba za ka bashi kulawa ba, to haihuwar shi da kai laihi ne kai.
Gaskiya ne.
Wanda an ce ɗora matarka kan tsari na tazarar haihuwa, sai a ce to ai wala taqtulu auladakum khashyatal imlaq. Saboda haka wannan ai baka da imani, baka san Allah ba. Kai wa ya gaya maka cewa za a tambaye ka lahira a ce dan mi baka haihu ba? Auren kan shi wa Allah ce in baka da dama kakka yi.
Kashe ta imlakin ba.
Eh, kashiyata imlaqin.
Gaskiya ne.
Kashiyata imlaqin, wala taqtulu auladakum kashiyata imlaqin.
Kashe ta.
To lura, Allah cewa wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi.
Gaskiya ne.
Allah ce wanda bai da dama hatta auren kai yayi, har Allah sai ya bashi dama sannan sai yayi. To aure fa aka yi magana, shin aure ba ta nan ake bi a haihu ba?
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ana ake bi.
To auren kanshi Allah ce in baka da dama kaka yi. To amma sai hadisi ya ce ma wai da talauci ya ma yawa ƙara aure. Saboda Allah. Tun da ake mahaukata ma ni ban ga mahaukaci kamar wanda ya rawaito wannan hadisin ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi ruɗa muku society zai yi kwata-kwata. Saboda za ku haihu 'ya'yan ne kwatsa-kwatsa. Yanzu saboda tsabar rashin kan gado za ka ga mutum aikin gwamnati ya yi ritaya shekara shi 65. Amma daidai kuɗin nan da aka bashi wani fansho na sallama sai je ya auro budurwa ya shekara 18 saboda ɗaba ɗauka alhaki ya tara mata marayu ya mutu.
Wallahi laihinta ne.
A alaihinsu ne an rama. To ai ita tun da shekara ta 18, shi kuma shekara shi 65, wa ya hankali cikinsu?
Lalle shi ya hita hankali.
Yanzu cikinsu in wani ya kuskure, wa ya kamata ya ma wani nasiha?
Mai shekara 60.
Cikinsu wa ake tsammani a samu kan gado wurin shi?
Mai shekara 60.
To shi mai shekara 60 har da biyar shine zai je ya aure ya shekara 18.
Ƙwarai ko.
Kuma baka san illar da ke akwai cikin wannan ba. Shi fa a lokacin da ita za ta kai ganiyar ƙarfinta, ganiyar ƙarfin mace shine sadda take shekara 30 zuwa 35, 40 zuwa 35, 40 tana tsakiyar ƙarfinta.
Gaskiya ne.
To daidai lokacin shi da ya auro ta yana da 65, ita lokacin da ta kai shekara 40, shi ho shekara shi in ka lissafa zai zama 87.
To, ya tsufa.
Ita kuma tana ganiyar ƙarfinta, shi kuma ya yi shekara 87. To gama abin da zai iya yi mata, ƙugun shi ma ke ciwo lokacin.
Ƙwarai ko. Sai da sanda.
Ƙugun shi ke ciwo lokacin, wallahi dan yake hudin gaskiya.
Gaskiya ne.
To gama abin da zai mata, mi zai mata? Magana ce kawai tara mata marayu, billahi lazi in ga maka gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan tsarin ya kamata kai kowa bai yi maka faɗa ba, kai ka yi ma kanka faɗa. Ai wato gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin abin da yake faruwa da mutane, mutum zai biye ma wannan ƙuruce ya zo ya tara 'ya'yan kwatsa-kwatsa, ya tara mata, ya ƙare rayuwar shi gigeci, kullum na abinci yake nema.
Ƙwarai kuwa.
Kullum da ya zo ya tada jama'a sai ya ce wallahi tallahi ba yau ba a ci abinci ba, ko kuma gidana yanzu haka na baro ana kaza. Kawai wannan labarin na abinci shi zaka ci gaba yana ta yi har ƙarshen rayuwar shi.
Subhanallah.
Wannan labarin abin da zai ta yi kenan. Wallahi ka san hidimar iyali. Yanzu ba sallah ta taho ba, wallahi in biki ne wani ya daga ta.
Gaskiya ne.
Dan dai ba a daga sallah.
Ba a ɗaga sallah. Ƙwarai.
Allah yana tabbatar ma wani yana ya ce a daga ta.
Gaskiya ne. Ba ta ɗaguwa kuma.
To ai saboda dukkan yaran kwatsa-kwatsa ga sunan za ga mutum ne fa yana da ɗa, ɗan shi ma yana da jikoki, amma shi kuma yanzu ga ya an mashi sabuwar haihuwa. Da Allah in ba ɗauka alhaki ba me yake ne?
Ba mu kyauta ba.
Ɗan shi ga can, amma kuma wai ga sabuwar haihuwa an yi mashi.
Gaskiya ne.
Ɗanka wani ya gama digiri, ga yanzu yanzu na gashi kuma an maka sabuwar haihuwa, me za ka yi da shi?
Ya kamata a gyara.
Ya kamata ya zama kana da kan gado, kana da tunani, waɗanda ka haihuwa ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da su, tun da auren nan ma Allah cewa ya in dai baka da hali ba dole ba ne, amma idan kana da hali duk abin da zaka haihuwa ya rage naka.
Gaskiya ne.
Dai kana iya ba da kulawa. Kuma sannan akwai mutum ya zama ma yana jin maganarka, shin adadin wannan kwatsa-kwatsan da kai yaushe za su ji maganarka?
Gaskiya ne.
Saboda Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka wajibi ne irin waɗannan abubuwan sai an lura, saboda bai daga cikin abin da za a tambaye ka lahira a ce to kai ƴaƴanka nawa, ka faɗi adadin ƴaƴa a ce wuce, babu.
Babu.
Hauka ne kawai na wannan hadisin da ya ce wai in talauci ya ma yawa ƙara aure, in ya ƙara ƙaruwa kuma ƙara aure, in ya ƙara ƙaruwa ƙara aure, wai haka za ila an tazawwajar rabi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bahaushe ya yi aiki da wannan hadisi.
A to ai saboda son rai, ai biyan buƙata ce ai. Ai za ga hadisai nan na maganganu iri-iri ba su yi aiki da su ba, amma wannan tunda buƙata yana aika mashi da abinci, so yake yayi karatun Qur'ani.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma ya ɗiba ya kai ne ya zuddo saboda a bashi hili ya ƙara kwankwatso wasu.
Subhanallah.
Kawai iyakan maganar nan kenan.
Kamar shara ce.
E, shara ce, ya tattara ya tattara sai ya zuddo, ana nan ana nan kuma sai ya ƙara tara wasu, sai ya ƙara zuddowa. Da za a tattaro 'ya'yan shi da ya kai makaranta a ce to ya maido su gida, ko ɗakin da za su kwana bai da shi.
Gonar shi ma sai ta mai kaɗan.
To ai ga kuɗin makaranta fa na yaran shi bai da biya ba, amma in ya samu wasu kuɗi sai ko sai ya ta neman aure. Wasu 'ya'yan fa gashi ana bin shi kuɗin makaranta bai biya ba, amma kuma sai ya je ya ƙaru aure.
Ƙwarai ko.
Kuma 'ya'yan can bai aika musu da abinci. Yanzu Allah cewa ya adalci, hatta wanda ba musulmi ya kai mashi adalci.
Ƙwarai kuwa.
To sai zama ka haihi 'ya'ya wasu waɗanda suke gida ana dafa musu abinci ana ba su, amma wanda ka ɗauka ka kai makaranta baka aika mai da abinci.
Ƙwarai ko.
To me dalili? Karatun Qur'anin da yake laihi ne?
Ya ce cikin akwashin manzon Allah.
To Allah rama tambayar da zan yi. Shi a buɗe mai ofe mana. Ai ba magana fa a ce yayi nisa yanzu. Ba ga ofe ba, a buɗe ma yaron ofe mana, duk sanda aka so abinci na gida shi kuma a tura mai nashi ya riƙa saye.
Gaskiya ne. Ai ƙwarai ko. Eh. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne tunda haƙƙin shi ne.
Haƙƙin shi ne, to ai ciyar da shi wajibi ne. Allah cewa ya Warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
Ƙwarai
Warzuquhum fiha, ku ciyar da su cikin dukiyar nan ta uba, waksuhum kuma ku yi masu sutura cikin dukiyar uban.
Gaskiya ne.
Dan da ka haihuwa yanzu shi sai an neman mai ba, sai an kawo ma aya dan ka haihi dan. Ga haɗiyar wani nan ka auro ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci.
Ƙwarai ku.
Ko ita dan akwai abin da take baka. Hmm? A ka dai faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Diyar wani ce fa.
Ƙwarai ku.
Ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci. Amma kuma ga ɗanka da ka haihuwa kawai da ka san kayi gigi ka karkace ka ɗigo shi ya zo duniya, wallahi sai ka riƙa bashi abinci, sai ka riƙa bashi abin sha. Ya zama ga 'ya'yanka nan gida an dafa abinci an ba su sun ci, shi kuma ga ya can yana jin yunwa. Duk sadda ya jin yunwa wallahi sai an rubuta ma zunubi, dan Allah ne ya ce ka bashi wannan abincin, ka bashi abin sha.
Gaskiya akwai haƙƙi. Ƙwarai ku.
Duk sadda nan gida ka ba waɗannan suka ci abinci, shin akwai bambanci ne tsakanin ɗan da ka haihuwa da mace da namiji da wanda ya tafi da wanda bai nan? Allah gaya maka ya ko a gado li zakari misul hazzil unsayni ne.
Ƙwarai kuwa.
Hmm?
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka duk ɗan da ka san ka haihuwa, wallahi wajibinka ne ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka yi mashi sutura daidai yake da wanda yake gida da wanda bai gida. Idan can wani ya ɗauki ɗawainiya, kila wurin kawun shi yake ko wurin wani babban shi, sai ya ce zai ci gaba da kula da shi, wannan kuma daban.
Gaskiya ne.
Amma ka je ka tandarar da shi daidai da sutura ba ka aika mashi, a ga yaro dukun dukun kamar duk duniya ba wanda ya haihuwai, kamar katsowa ya daga bisa ice ya faɗo.
Subhanallah.
Ka kalli rigar shi, ka kalli wandon shi. Ga Allah na gaya maka a tsari na addini, wasu ya baka faɗa hir, sutura ka ka tsaftace ta.
Ƙwarai ku.
To amma baka ma aika mai da sutura ba balle ya tsaftace ta.
Ƙwarai ku.
Ga kayan shi sun yi dukun dukun yayi dauɗa. Shi ko malamin shi ya ce duk kullun sati Laraba sai ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗin Laraba.
Ƙwarai ku.
Na farko bai da takalmi, na biyu yunwa yake ji, na uku rigar shi ta yi dauɗa, kuma an ce in bai kawo kuɗin Laraban nan ba sai an bugai.
Ƙwarai ku.
To iwawa a jiya ka gani.
A dole ne.
Hmm?
Dole ne.
Tunda ya ga an bugi wani jiya.
Ƙwarai ku.
Saboda haka wannan laihin ku ne uwaye, wajibi ne ka haiho da in dai ka san baka ya ɗauka ɗaune shi ko da wasa ka haihuwai.
Ƙwarai ku.
Kan ka saki ka haihe shi, kana haihuwa shi wallahi ka faɗa cikin zunubi.
Wannan gaskiya ne.
A batta ka haihe shi ka mutu, to Allah ya tsara cikin abin da gare ka fa bayan ga ka ka mutum, Allah ya ce wannan haƙƙin nashi yana nan, wala tutusufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, sai aka ce to warzuqum fiha wa kasum qul lahum qawlan ma'rufa.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa ina nasu minhum rushdan, me aka ce? Fadfa'u ilaihim amwalahum.
Gaskiya ne.
Da kai hida ka mutu mace akai wa alal warisi mislu zalik, cikin wanda zai gaji, wanda ya gaje ka dole sai ya biya wannan bukatun na wannan yaron.
Ƙwarai ku.
Saboda shi yaron ai yana da gado. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan karatu ne mai zurfi.
Ya kamata a gyara.
Yawwa, amma kawai za ga ana ta kawo ayoyin tawakkali, ka san shi Bahaushe a wannan ɓangaren na wannan biyan buƙata ba abin da ya sani sai ayat tawakkali.
Ƙwarai ku.
Ta ai shi arziki ai hannun Allah yake, amma ka te nema kwanta mana. Babu sababi.
Akwai sabab.
Tunda hannun Allah yake kakai sana'a, kuma ka bar rufe shagon ka tunda komai hannun Allah yake. Kuma kaka ƙara nema, kai kwance ka ce komai in rabona ne a sallama man.
Na.
Ashe ka san akwai sababi kuwa.
Ƙwarai ku.
Shine Allah mai girma ɗaukaka nan yake gaya maku.
Wa anna Allah indahu ajr.
Wa anna Allah indahu ajrun azim. Saboda idan kuka tarbiyantar da ƴaƴan suka zama na ƙwarai to Allah zai baku lada. Saboda in kuka bar yaro ya lalace, wato ɗan adam in ya lalace duk wata dabbar duniya ya hita sharri.
Ƙwarai ku.
Mu ɗauka yanzu matsalar tsaro da muke cikin Najeriya. Yanzu inda matsala ce ta wata kura ko damusa ko zaki ko maciji, to an san abin da za a yi oda kawai a magance su cikin sati.
Gaskiya ne.
To amma da yake matsala ce ta ɗan adam fa, gashi duk irin wahalar da ka san ana yi an yi, amma za ka ga kullun jiya a yau, saboda su mutanen su suka lalace. Domin me? Su ɗin da ake ƙoƙarin hanyoyin da za ku yi tunani na ku magance matsalai, suna ji sadda kuke wannan shaware za su canza salo ne.
Ƙwarai kuwa.
Suna cikin ku sun gauraye da ku.
Gaskiya ne.
Kuma duk ɗan adam wanda ya ƙoshi da ilimi da tarbiyya, wallahi ba zai fara tunanin bare ya zama ɗan ta'adda ba.
A ba zai yiwu ba.
Saboda ai yana da tsari na rayuwa, yana son daga kaza ya kai kaza, daga nan ya kaza ya kaza. To wannan tunanin da gare shi, shi fatan shi a zauna lahiya ya cimma wannan gurin nashi.
Gaskiya ne.
To amma wanda dama shi zube yake kawai bai da gurin komi, shi so yake ma mai shi abu ya caɓe don ya samu nashi ciki.
Ƙwarai ku.
Haka yake.
Ai sai so abubuwa su ya mutse. Me yasa kaga duk sanda aka yi wani abu na zanga zanga ko wani abu sai ka ji an ce an yi sata, an fasa shaguna? To ai dama akwai waɗanda suna fata a yi wannan abun ba su da shi, so suke a tada ya muci cikin rikicin su yi nasu.
Ƙwarai ko, kuma suna jin haushin masu shi.
Eh, suna jin haushin masu shi. Ai zaka ji mutum ya ce ma wai ganima ce ebo.
Ƙwarai ko.
Ganima fa.
Haka suke ce.
Rikici wani siyasa ko zanga zanga ko wani abu sai a ce ganima ne. Ai na ji ana hira da wani yaro ya ce ganima ce ya ɗauko ta janareto.
Eh.
Aka tambaye shi aka ce to yanzu kai zamanin wani annabi ne? Ya ce a'a. Ya ce ai ta ganima duk sanda dama aka wani ai ganima ce. To duk mai abun yi wanda yake da tsari ba zai riƙa fadawa irin wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Da haka wannan aya akwai saƙonni da yawa kwance cikinta da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula, kada ku ha'inci Allah kuma kada ku ha'inci Annabi Muhammad. Wa takhunu amanatikum, shine zaka kaddara ladin ita ce ta shigo nan.
Wala taqulu.
Yawa, kar ku ha'inci amanonin ku, antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Domin wa alamu, ku sani, annama amwalukum, kun ga dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitinatun, fitina ce, wa anna Allah indahu ajrun azim, a wurin Allah babban lada take.
Gaskiya ne.
Yace yaya?
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku mafita, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma ya kankare muku miyagun ayyukan ku, ya gafir lakum, ya gafarta muku.
Na'am.
Wato shine daidai da wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan, shine furqanan, Allah zai sanya muku mafita.
Makhraja.
Ko wani abu ne na addini, dalilin tsoron Allah kawai sai Allah ya fahimtar da kai yadda haƙiƙanin abun yake, ka fita daga cikin duhu.
Gaskiya ne.
Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin baiwa ne mai girma. Zul fadlil azim, ya ce ma zul fadlil azim gidan shida ne.
Guda shida ne.
Uku Bakara, uku Nasi.
Sai gaba.
Kuma duk suna madaniya. Ya faro daga ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina yunazzala alaikum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Ƙwarai.
Yana da yahtassun can. Sai ka ce qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim.
Mun can bai da mun can bai da
Yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Saboda haka wancan na farko bai da yahtassu, bari mu ɗauko shi mu lalota.
Ƙwarai.
Yace ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina ay yunazzala alaikum min khairin min rabbikum wallahu zul fadlil azim.
Gaskiya ne.
Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Sai wannan ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum, sai ka ce, sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Na Bakara ya kare, sai mu shiga kuma na Nasi. Sai walawa mana Ahlul kitabi yas'aluka Ahlul kitabi Allah ya qadiruna ala shay'in min fadlillahi wa anna al-fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim.
Saka.
Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Shida.
To Malam Bishir mai kwamfuta ya ba mu wani aiki, ya ce a maimaita harji, network ya ɗan yi mashi tutsu. Ko? To bari a maimaita mashi.
Gaskiya ne.
Ya ce a maimaita harjin nan, network ya mashi tutsu. To ca muka yi wallahu zul fadlil azim guda shida ce, muka ce uku Bakara uku Nasi, amma duka suna madaniya.
Haka yake.
Ya faro daga ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina ay yunzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu zul fadlil azim. Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Yaqtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Liyalla ya'lama Ahlul kitabi yas'aluka Ahlul kitabi, sai ka ce mi Likai li'alla ya'lama ahlul kitabi yas'aluka Ahlul kitabi, sai ka ce an tunazzila alaihim kitaban min as-sama'i Allah yaqdiruna ala shay'in min fadlillahi wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Muna da sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal ardi, sai ka ce arduha ka ardi sama'i wal ardi uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, sai ka ce zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Ƙwarai kuwa. Wal ardi.
Shine muka baro can. Saboda haka gaba ɗaya guda shida ne, amma uku Bakara, uku Nasi, kuma duka suna sura madaniya, ba a yin ta a sura makiya.
Gaskiya ne.
To mai yiwa kila Malam Bishir mai kwamfuta ya samu. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa iz yamkuru bika
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da kafirai suka kulla maka makirci, suka ce annabi cikin uku sai mun maka ɗaya. Na farko suka ce ko dai kisa ko kora daga gari ko ɗauri.
Uku kenan.
Uku suka ce cikin uku sai mun maka guda ɗaya. Liyusbituka kenan, dan su ɗaure ka su ne su tabbatar da kai wuri ɗaya, shine ɗaurin kenan. Au yaqtuluka, ko kuma su kashe ka. Au yukhrijuka, ko kuma su fidda kai. Allah ce wa yamkuruna, suna ta kulla makirci, wa yamkurullah, Allah yana mai da makircin. Wallahu khairul makirin, domin Allah shine fiyayyen masu mai da makirci ga masu makirci. Dan haka wato fiddawa daga cikin garin ita ce ta samu, wancan ɗauri da kisa ba ta samu ba. Shi ma fiddawa daga cikin garin ba zowa aka yi aka ce tattare kayanka mu tahi ba, a'a, tsangwama ce ta yau da kullum har suka yanke hukuncin barin garin nan shi yafi zaman garin. Inda zaka gane addinin musulunci ba ta'addanci a ciki, maimakon su yaƙi sai a lokacin tunda ba a ba su dama ta kare kai ba, sai suka ce bari su hijira. Bayan sun bar garin kuma a can ma ba su tsira ba, aka ci gaba da tsangwamar su, sannan ne aka ba su dama aka ce daga yanzu duk wanda ya zo tsangwama ku kuma da martani. Shine uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Gaskiya ne.
Allah shi taimake mu. To duka yau masu tambaya sun samu minti 7 kawai.
Ƙwarai kuwa.
To Allah rama, bismillah.
To. Mai tambaya na farko.
Na'am.
To akwai takardu da dama tunda yau dai malam ya yi dogon bayani akan magana aure.
Gaskiya ne.
To Allah ya ba mu ikon gyara baki ɗaya.
Amin, amin.
Mai tambaya na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Shi wannan yana magana ne ya ce malam, na kasance cikin masu sauraron karatun nan na yau da kullum. To kuma yana zuwa da alkur'ani yana saurare.
Na'am.
To cikin dai ana tafiya yana bi, in an ja baki yana bi, an fassara kuma yana amfana da fassara daidai gwargwado, yana fahimta yana riƙewa.
Na'am.
To har an kai gabar inda ya kai kuma ba zai iya ba. Ya ce to malam zan iya miƙe haka ban yi laifi ba?
Ban gane ba, ba zai iya mi ba.
Zai iya ci gaba da sauraron a matsayin an dai wuce inda ya sani.
Na'am.
Yau ya ce bai laifi ba in ya ci gaba da sauraron kuma yana bin ƙur'anin, duk da dai zai zama yana ɓanna ne a bin da yake yanzu.
Wato in na fahimta kamar adadin karatun shi An wuce inda ya sani.
An wuce shi. Ƙwarai ko.
To ta ina ya biye je Bakara?
To da ƙila masu ɗaukowa ne daga sama.
Ai shine abin da ke mamaki, shine ta ina ya bi ya je Bakara. Yau da kamar kaga farowa muka yi daga Sabbi, muka yi Amma, muka je Uluhiya, to ana iya cewa da aka kai izu 10 an wuce sanin shi. To mu dai daga izu 60 muka ɗauko.
Akwai alamar tambaya.
Ko? To tun daga izu 60 muka ɗauko, daga wurin sabka ce can sama muka taho. To sai aka taho aka taho kuma sai aka wuce sanin shi. Shine nake son gano ta ina ya bi ya je Bakare to.
To lalle ka. To ai malam da dama akwai wasu wanda in sun yi irin saukan nan ta zuƙu kuma sai su ɗauko karatu daga sama.
Na gane. To shikenan. To na farko ya ci gaba da ƙara dagewa, yana da lokaci ai.
Garai kuwa.
Yana da lokaci tun da yana raye yana duniya, har yana da kuma lokacin da yake tsaya ya karatun wannan, yayi ƙoƙari. Akwai wanda bai sani ba kuma bai da niyya ya sani. Saboda haka wannan jajircewar da yayi har ya ɗauko Qur'anin yake bi, to ya nuna mai himma ne. To shawarar da zamu baka shine ka dage ka ƙara shi kanshi karatun. Ai zaka iya yin guda biyu.
Ƙwarai kuwa.
Ai yanzu ba wata ayar da nake fasarawa sai alaramma ya ja ta.
Gaskiya ne.
To sai ya zama jan da alaramma yayi ka ɗauki wannan karatun.
Fassara wadda aka yi kuma ka ɗauka, za ka iya tafiya da karatu gaba ɗaya ai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Saboda ka tafi da su gaba ɗaya, kuma kana iya wajen sauraro duk kana saurare, amma wajen shi ɗaukar karatun sai ka bi a hankali, ko da an tsere ma a can. To sai ka zo ka riƙa sauraron wa'azi daban, shi kuma wannan na ɗaukar karatu ka raba shi, ya zama sadda za a sabka, ko da mun riga ka sauka da shekaru ba komi, dan ka gane kake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Sai ka zo misali sumuni ake ko? To ka batta in kullum aya biyu ko uku za ka riƙe.
Ƙwarai ko.
Sai ka zo ka ɗauke ta a matsayin ka ɗauki fassara, ka ɗauki karatu da jan baƙin da fassare. Wancan kuma saurare na yau da kullum kana nan kana ta yi. Domin wannan sauraren da ake bi ana yi da kai, ƙara basira kake nan biyo wadda kai baya, duk ayar da za a zo dama ka je wurin zai zama tushi ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Eh. Lallai ina ganin kila abin ga doshe ya bi ko kuma kewaye yau ko wata hanya ya bi dai ta kurɗe ya je bakara.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba a zuwa bakara sai an bi ta nasi.
Eh, to ai ni ma shine nake mamaki.
Lalle ka.
Yadda ka san dai aljanna ne, baka isa ka je aljanna ba sai ka biyo ta duniya.
Sai an bi ta lahira. Kuma sai haka ne.
Yanzu dai kana duniya, to baka zo aljanna sai ka mutu.
Ƙwarai kuwa.
Ta bismillah.
To mai tambaya na gaba. Ya ce assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Muna fatan malam addu'o'in da ake Allah ya kawo kuɗi masu ɗimbin yawa. Allah kuma ya kawo mata masu kyau masu albarka yake magana.
Eh, mata masu kyau masu imani, haka muke cewa.
Masu imani kai. Eh, ya ce.
Saurara bari a maimaita mai addu'a.
Yawwa.
Kuɗi masu yawa masu albarka.
Eh.
Mata masu kyau masu imani.
Ƙwarai kuwa.
Manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, falla-fallan suturu da makarantu, manya-manyan suturu da gidaje da duk abin da muke buƙata na alkhairi Allah ya yi mana, na sharri kuma ya kare mu, ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali, aljanna ɗiba warko shine abin da muke so.
Gaskiya ne. Addu'a kenan kai tsaye babu ne.
Yawa, ba wani muna hucci, duk abin da kake so ka gaya ma Allah.
Gaskiya ne.
Eh, to bismillah.
Eh, ya ce malam yana tambaya ne akan maganar sallah.
Na'am.
Mutumin da ya zama sallah a zahar ta wuce zai iya haɗa ta da la'asar?
A'a, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Gaskiya ne.
Sallah wajibi ce kuma mawquta, mai lokuta, a lokacin ta ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Akwai abin da ake yi nan zuciyarka ta natsu. Misali, kawai ka kwanta bacci kawai ya ɗauke ka, ba yadda ka iya. Kila ka kwana karatu ko wata musaffa ko wani abu ya sa ka kwana, kila kamar wanda suke tafiya wa'azin ƙasa a je kwana can.
Ƙwarai kuwa.
Kawai sai ka zo bacci sai ya ɗauke ka, baka tashi ba sai ƙarfe 3. Ko ma ukun ta wuce. Ga kuma sallah azhar. Kaga wannan abu ne da ba yadda ka iya da shi.
Ƙwarai kuwa.
To ka sani ita sallar nan lokacin ta ya wuce. Amma akwai wani abu na sabo da mutum ya saba da sallah kuma in bai yi ta ba bai isa ya natsu ba. Akwai sallar da ake ta neman sabo, mu ɗauka ta yaro. Shi yaro ai ba a buɗe fayil ɗin shi ba sai ya zama baligi. Shin to bai yin sallah sai ya balagan kenan? Kaga dai hukunci bai haushi ba.
Hukunci bai haushi ba.
Amma ai tun yana shekara 5, kai tun yana 3, 2 yake kwatanta wannan sallai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Tun bai yin alwala, tun yana kallon kudu, tun yana yin ta ma da ɗan diras, ƙaramin wando.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Ana nan ana nan ya kai shekara 5, 6, 7, 8, 9, 10, duk yana ta yin sallah. A daidai lokacin an buɗe mai fayil ne? Ba a buɗe ba, ai bai zama baligi ba, shari'a ba ta haushi ba. Amma yana ɗan shekara 11, 12, 13 nan duk sallah yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka ma yi ƙoƙarin ya saba da ita. To wannan ai kaga dan sabo ne ta zama mai jiki. In aka ce sai radda ya zama baligi ran nan sai aka ce fara sallah, to bata zanna mai ga jiki ba, yana iya tashi bai sallah.
Gaskiya ne.
To don haka kai ma yanzu a sa sallar ta wuce ba yadda ka iya, to ka sani ita sallar ta wuce, amma dan natsuwa a zuciyarka zai sa kawai ka yi ta.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda matsayinka na musulmi kawai in ya zama baka yi ta ba za ta tsaya ma a rai.
Ba natsuwa.
Kawai kai ta tunanin baka yi ta ba. To daidai sadda ka tashi sai kaga wannan dalilin ya sa lokacin ta ya wuce, tun da bacci ne ba yadda ka iya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.